Tabbata Ganduje ya sauka daga shugabancin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Nyesom Wike ya ce sun magance matsalar da ke tsakaninsu kuma yanzu a shirye yake ya yi aiki da Fubara. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta yi ajalin 'yan bindiga da dama a jihar Naija. Ga cikakkun labaran tare da ni Yohanasu MD Ibrahim. Ta dai tabbata Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ajiye muƙamin nasa da yammacin Juma'ar nan, kamar yadda gidan talabijin na TVC ya ruwaito. Hakan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan takaddamar da ta biyo bayan babban taron jam'iyyar na shiyar Arewa maso gabas a Gombe, inda ya nuna goyon bayan takarar Shugaba Tinubu a jam'iyyar a zaɓen 2027 ba tare da ayyana Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa ba da Gandujen ya yi. Rahotannin sun ce Dr. Ganduje ya gabatar da uzurin rashin lafiya a matsayin dalilin saukarsa daga kujerar. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewa jam'iyyar APC ta lallashi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya ajiye muƙamin nasa domin baiwa jam'iyyar damar tsara dabarun tunkarar zaɓen 2027. Jam'iyyar Labour Party ta sake rasa wasu 'yan majalisa guda biyu da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a daidai lokacin da sauye-sauyen jam'iyyu tsakanin 'yan siyasa ke ƙara ƙamari gabanin babban zaɓen 2027. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio a ranar Alhamis ya sanar da sauya sheƙar Sanata Neda Imasuen mai wakiltar Edo ta Kudu yayin zaman majalisar a Abuja. A cikin wasiƙar da ya aike wa Majalisar Dattawa, Imasuen ya ce matakin nasa ya biyo bayan tattaunawa da al'ummarsa da masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa da kuma magoya bayansa. Shi ma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Enugu ta Arewa da Kudu, Chimaobi Atu, ya fice daga jam'iyyar Labour zuwa APC. Kakakin majalisar Tajudeen Abbas ne ya sanar da sauya sheƙar a zaman majalisar na ranar Alhamis. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya caccaki gwamnatocin Najeriya da sauran ƙasashen Afirka kan yadda suke dogara da tallafin ƙasashen waje da rashin shugabanci na gari da gazawar tsarin dimokuraɗiyya. Obasanjo ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a wajen taron shekara-shekara na Afreximbank karo na 32 a Abuja a ranar Juma'a, inda ya ce ƙasashen Afirka sun kasa samun ci gaba da rashin inganci a tsarin mulki da kuma gudanar da mulki yadda ya dace. A cewarsa, ƙasashe kamar Najeriya, Masar, Habasha, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Afirka ta Kudu ya kamata su jagoranci ayyukan ci gaban nahiyar idan aka yi la'akari da yawan al'umma, albarkatunsu da ƙarfin tattalin arzikinsu. Ministan Birnin Tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa rikicin siyasa tsakaninsa da dakataccen gwamnan Rivers Fubara ya kawo ƙarshe kuma zaman lafiya ya dawo a jihar ta Rivers. Wike ya ce shi da dakataccen gwamnan jihar Siminalayi Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar sun sasanta rashin jituwar da ke tsakaninsu. Ya bayyana haka ne biyo bayan wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da ɓangarorin a fadar Aso Rock a Abuja a Alhamis da daddare. Sojojin saman Najeriya da ke ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma sun yi lugudan wuta ga 'yan bindiga da suka kai har-hare na baya-bayan nan a jihar Neja tare da tallafi ta ƙasa daga sojojin ƙasar. Harin, wanda aka aiwatar tsakanin 24 zuwa 26 ga watan Yuni shekarar 2025, an gudanar da su ne bisa ingantattun bayanan sirri, a cewar sanarwar da daraktan yaɗa labarai na rundunar Air Commodore Ehimen ya fitar ranar Juma'a a Abuja. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Ta tabbata Ganduje ya sauka daga jagorancin APC. Nyesom Wike ya ce sun magance saɓaninsu, yanzu a shirye yake ya yi aiki da Fubara. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta yi ajalin 'yan bindiga da dama a jihar Neja. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.